A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Aminci da jinjina su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma yan uwa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala a yau kuma da yardan Allah da izinin Allah tare da taimakon Allah ga mu a ɗauke wa 'yan uwa da wani babban sirri, mashahurin sirri wanda yake da matuƙar amfani ba ni da amfani ba, wanda wannan sirri a 'yan uwa za su ji daɗin kawo shi, sannan kuma za su ci amfanin shi fiye da yadda ake zato. Wannan sirri ɗan uwa kada ka bari ya wuce ka, domin idan ka bari ya wuce ka to a haƙiƙa ka bari abu mai amfani ya wuce ka. Sannan kuma 'yan uwa don Allah idan za a saurari wannan sirri a saurara daga farko har ƙarshe, domin kada a je ka yi tsallaken bidiyo a zo a yi bayani baka fahimta ba ko a faɗi abin da baka ji ba. Saboda haka yan uwa wannan sirrin kenan. Insha Allahu ta'ala kafin dai mu shiga cikin bayanin wannan sirri, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, to ka taimaka ka danna alamar subscribing domin ka zama ɗaya daga cikin mabiya wannan channel mai albarka. Bayan ka yi subscribing sai ka danna like a wannan bidiyo domin ya yaɗu a duniyar YouTube kowa ya gani ya amfana. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kowane lokaci muka ɗaura sabon sirri YouTube su sanar da kai ba tare da zaman jira ba. To insha Allahu ta'ala bayan ka yi haka to ka samu cikakken izini daga rimu ga wannan sirri kenan insha Allahu ta'ala. To bayan haka nan insha Allahu bari mu shiga cikin bayanin sirrin kamar haka. Idan mutum yana so a rauhani ya zo ya bashi labari cikin mafarki akan dukkanin abin da yake buƙata. Ina ɗan uwan da yake da wata buƙata an yi an yi bata biya ba, yana so ya san wata hanya ne zai bi buƙatan nan ta biya. Ina ɗan uwan da yake neman mulki wanda yana so ya sani zai samu ko ba zai samu ba, ko wata hanya ma zai bi ya samu. Ina ɗan uwan da yake neman aiki yana so ya sani zai samu ko ba zai samu ba, ko wata hanya ne ya kamata ya bi ya samu. Ina ɗan uwan da yake kasuwanci yana so ya san a ya lamarin kasuwancin shi yake, ya zai kasance. Ina ɗan uwan da yake da wata buƙata wadda ko an masa sihiri an yi magani ba a warke ba, yana so ya gane wata hanya zai bi ya warke. Ko ina ɗan uwan da yake son ya san wani abu daga cikin rayuwarsa wanda yake buƙatar sani, to ga wannan sirri ɗan uwa sai a yi amfani da shi. Wanda wannan sirri an same shi daga wani babban shehin malami wanda mai albarka. Wanda shi wannan sirri ba tare da ka wahala ba wajen sayen wani turare ko wajen neman wani kauci ko wani abu. A'a, ba za ka wahala akan wannan ba. A ranan da ka shirya za ka yi wannan aiki, a ranan za ka yi shi kuma ranan buƙatan ka za ta biya. Wannan hadimi zai zo, hadimin wannan aya zai zo maka a cikin mafalki ya gaya maka abin da kake buƙata, kuma idan safiya ta waye ba za ka manta komai ba insha Allahu ta'ala. To saboda haka wannan sirri yan uwa sai a riƙe shi da kyau, a yi amfani da shi sakamakon yadda yan uwa suke ta buƙatar istikara, shi yasa muka binciko muku wannan babban insha Allahu. Saboda haka insha Allahu mu shiga cikin bayanin sirrin kamar haka. Ga wanda yake so ya aiki da wannan sirri to zai bari idan dare ya yi zai tsarkake jikin shi, ya yi wankan janaba. Bayan ya yi sai ya zo ya tsarkake jikin shi da inda zai yi aiki insha Allahu ta'ala. To zai yi sallah nafila raka'a biyu, Fatiha qul huwallahu, Fatiha qul huwallahu. Idan ya sallame sai Ya karanta wannan aya ƙafa bakwai, ga ta kamar haka: Wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu, wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqati illa ya'lamuha wala habbati wala zulumati al ardi wala rabi wala yabis illa fi kitabin mubin. To idan ya karanta ƙafa, ainihin ƙafa bakwai, summa qul, sai ya ce ya mubin bainali kaza wa kaza, sai ya ce ya mubin bainali, sai ya faɗi abun da yake buƙata. E, ba zai ce kaza da kaza ba, sai ya faɗi abun da yake buƙata. To sai idan ya gama sai addu'ansa, sai ya kwanta. To yana kwantawa, yana yin kwana, wannan hadimi zai zo, hadimin wannan aya sai zo ya gaya mashi dukkanin abin da ya umarta ya gaya mai kamar haka: Innahu ya'tika fi manami ya burka bi ma turidu. Zai zo ya gaya mashi dukkanin abin da yake buƙata kenan insha Allahu ta'ala. Saboda haka yan uwa, wannan sirri yana da matuƙar amfani sosai da sosai akan dukkanin buƙatan da kake so ka san abin da ke faruwa ko abin da zai faru, to sai ka yi aiki da wannan sirri lallai insha Allahu ta'ala. Saboda haka yan uwa, shi wannan sirri mai amfani kuma a ɗauke shi a yi amfani da shi, sannan a kwafa a ajiye domin wata rana. Saboda haka yan uwa, insha Allahu ga masu tambaya akan mallakan hadimai mata wanda muka yi bayanin su a cikin littafin Kitabu Saulajan fi Istila'i ala Banatil Jana, wasu yan uwa sun nemi littafin kuma an sayar musu, wasu kuma suna tambayan a kawo musu ire-iren wannan aiki. To da yake mun sani cewa hadimai mata su ma suna da ƙarfi kuma suna da sauƙin yin aiki kuma suna da ƙarfi wajen biya ma mutum kowace irin buƙata yake da buƙata. Saboda haka insha Allahu, kamar yadda 'yan uwa suke ta wahalhalu, wasu ana cutar su akan cewa za a mallakan musu hadimai ko za a tura musu hadimai ko za a sauke musu kuɗi. To 'yan uwa, ku daina wahalar da kanku a wannan lamari, ku zo ku nemi sirri na gaskiya, ku je ku yi da kanku, ku samu abin da kuke buƙata. Domin idan mutum ya tsaya zuciyar shi ta mutu akan wani zai yi mashi, to gaskiya zai yi wahalan gaske, sannan kuma ba zai samu ba. Saboda haka ma muke ta ƙoƙari muna ɗauko muku ire-iren wannan sirrika, muna kawo muku domin samun sauƙi insha Allahu. Kuma 'yan uwan da suka yi tambaya akan su irin wannan sirrika na a mallakan hadimai mata, insha Allahu ta'ala a wannan satin su ma su kwantar da hankalinsu, za mu kawo musu sirrukan kuma insha Allahu ta'ala. Saboda haka 'yan uwa, a nan za mu dakata, nan muka zo ƙarshen wannan sirri. Kada a manta da danna subscribing a wannan channel ga wanda bai danna ba, wanda kuma ya danna sai yi liking a wannan bidiyo, sai yi sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. A mai neman ƙarin bayani zai iya magana ta WhatsApp ta wannan namba. Sannan kuma 'yan uwa, muna ba ku hankuri sakamakon kiran da ake yi ba ma samun ɗagawa. To 'yan uwa su yi hankuri a yi magana ta WhatsApp insha Allahu. Duk yadda ka yi magana a ranar da ka yi magana a ranar za ka ji an san ka da izinin Allah ta'ala. To da haka muke cewa ma salam, sai Allah ya ƙara dawo da.